'Yan uwa mu kula da wato manhaji shine hanya na Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Duk sa'ilin da aka ce ga wani magana ya zo mai girma a kowane janibi, to a matsayinka na Batijjani ka duba menene Shehu Tijjani magana a kai. Duk wani wanda zai faɗi magana a kai, kai in ma kai ɗan uwana ne ƙaramin almajiri baka kai ka duba mai Shehu Tijjani ya faɗa a kai ba, to ka tambayi malamai Tijjanawa ɗin meye fahimtar Shehu Tijjani a kai. Kana jin fahimtar sa kai kawai kai shiru. War da shi haka walau afkaka lakin na wulil khairi kad hadaka. Haka Shehu Ibrahim ya ce ka yadda da shehunka ko da ya saka kuka. Wannan ka'idan muridanci kenan. Kuma ka lura me Shehu Ibrahim ya faɗa da anhu. Ka yadda da shehunka, inji Shehu Ibrahim a cikin Ruhul Adab, ya ce ka yadda da shehunka ko da kuka ya saka, lakin na wulil khair kad hadaka, zuwa ga alkhairi ya shiryar da kai. Sabiya da haka akwai rudani da ake shigowa da shi cikin wannan ɗariƙa tamu, ‘yan uwa su buɗe idonsu sosai. Akwai wani maulidi ba na mantawa da muka je a garin nan tamu ta Bauchi, wani ya tashi yana faɗan wasu maganganu akan jikokin Annabi Muhammadu. Sai yake cewa wai Shehu Tijjani ya ce, wai a Jawahirul Ma'ani, wai bari bari na sharifi, a ce wannan sharifi ne aka yi barinsa ba a haife shi ba, wai ya fi annabawa 40. Allah ya kai faɗa, wai Shehu Tijjani ya faɗa. Sabiya da ana wai ana kambama, wai ana kambama sha'anin sharifai, a gwada maka cewa ka sake kowa in ba sharifan, in ba jikokin annabi ba. Wannan magana ba gaskiya ba ne. Sharifai jikokin manzo Allah suna da nasu matsayi, sabon manzo Allah suna da nasu matsayi. Mun taɓa magana don bawan Allah sai yake ce min wai ai subhanallahi, wai Shehu Ibrahim wai ba sharifi ba ne. Sai na ce masa to Shehu Ibrahim, na ce ka sani matsayi a gurin Allah ba shariftantaka ba. Idan dan ɗauka maka mizani na zahiri wanda duka aka ittifaki a kai, shine wanda ya fi tsoron Allah shine wanda ya fi matsayi a gurin Allah. Amma ka sani shi sirrin manzo Allah bai takaita ta a iya sharifai ba. Na ce Shehu Ibrahim da kake ganin sa, sharifai jikokin annabi sun zo sun faɗi suna masa noma a gonansa, tafiya da kakansu annabi Muhammadu, sirrin da ya gadar mu Shehu Ibrahim su jikokin annabin ba su da shi. Wannan magana ne ta gaskiya da a faɗe ta, babu wani kwana a kanta. Sabiya da ana fakewa da jikokin annabi, jikokin annabi, ana shigar da mutane wani mummunan karantarwa wanda da ƙarshe da araba ka da Shehu Tijjani, wanda kuma da yawa shine aka dinga mana mutijjanawa, sai a ce maka ka kama Sayyidina Hassan da Husaini, ai su ne kakannin Shehu Tijjani din, alhali an raba ka da Shehu Tijjani can kuma ba haɗa ka da su ba. To wannan a taƙaice kenan nake gaya ma ƴan uwa a kula, a kula sosai. Wannan maganan yana da kyau ƴan uwa a buɗe ido a kula a sosai. Na biyu wanda zai rufe magana na da shi shine maganan ƴan uwa a tashi a yi karatu. Kamar yadda na ce shan Muhammad Nasir da Zakin Faila karatunsu ya fi shekarunsu. Lallai ƴan uwa duk baiwanka fa sai ka yi. A tashi a yi karatu kuma a yi dan Allah, a yi dan Allah, kuma a samu juriya, kuma karatun nan a dinga haɗawa da na zamani. Kamar yadda abubuwa da ke faruwa a kwaleji na Najeriya da jami'o'i, abubuwan da ake mana, muka samu mutum ɗaya Allah ya masa albarka, amfanan da dai Allah ne sun iyakansa. To dan Allah ƴan uwa a tsaya a yi karatun addini, a yi karatun zamani, kuma a yi juriya,